Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu inda muke karanto muku littafi mai suna Burin Zainab. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu. Littafin shahararriyar marubuciya wato Zulaihat Rano, wanda Ummu Asha wadda aka fi sani da Akut Abuwa ta ɗauki nauyi. Mu kuma tashar Algaita Media za mu ci gaba da kawo muku shi. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Har wani fili aka yi masa madaidaici domin buga ƙwallo. Zainab kuwa kasa ɓoye farin cikinta ta yi domin sosai aiki ya faranta mata ita da ɗanta. Kullum addu'ar ta shine Allah ya ƙara wa aiki buɗi na alkhairi. Kai masha Allah, gaskiya komai yayi, sai mai fatan Allah ya sa a tare lafiya. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bayan sun dawo gida, aiki ya koma Kano. Zainab na zaune da Malam Sa'idu suna hira irin firar ɗa da mahaifi. Malam Sa'idu ya gyara zama ya dube ta tare da faɗin, "Zainabu, kwanaki mijinki baban wannan yaron ya zo don rashin kunya, wai yana neman ki." "Ya zo baba yana nema na, ya yi mani me?" Da mamaki Zainab ta tambayi mahaifin nata. "Oho masa, na ce masa ni ban san inda kike ba, kuma ya nemo min ke duk inda kike." "Yauwa, na gode abba na, don Allah ko ya sake dawowa kar ka sakar masa fuska, ni tsoro na ɗaya kada ya ce zai amshi Fauzan." Da karaya Zainab ta ƙarasa maganar, "Karki damu da wannan, domin kin san dole ne wata rana sai hakan ta faru. Ke dai ki wa ɗanki addu'a da fatan alkhairi." Gyaɗa kai ta yi cikin gamsuwa da maganarsa, sai dai tana jinjina ranar da za ta rabu da Fauzan. Haka Zainab ta ci gaba da zama a cikin garin Rano, bata koma Kano ba saboda shirye-shiryen biki da suka kankama. Zainabu sai a yanzu ta tabbatar da cewa za ta yi aure, ba irin aurenta na baya ba wanda ta yi da ita da Alhaji. Auren da babu komai a cikinsa sai tarin takaici da kuma zallar baƙin ciki da ɓacin rai. Amma yanzu yanda ta ji take murnar auren nata da kuma yanda mahaifinta yake murna da 'yan uwa da abokan arziki. Wannan dalili ne sanya ta sai ta ji abin ya ƙara burge ta. Babban burinta kawai shine ta ganta a gidan aiki a matsayin matarsa. Sannu a hankali yake biye da motarsu domin ya tabbatar da wannan ita ce Zainab ɗinsa. Hakika kuma wannan yaron da ya ji ya kamu da sonsa a lokaci ɗaya, ya tabbatar da cewa ɗansa ne. Hakika wannan Zainab ɗina ce, farin ciki na, annashuwar ruhina, abin da yake ayyanawa a cikin zuciyarsa kenan. Sannan a hankali yake biye da su har ya zuwa wani makekin gida inda ya ga sun shiga da motarsu ciki. Yunƙurin cusa hancin motarsa ya yi zuwa cikin gidan, amma sai mai gadin ya hana shi. Kasancewar aiki bai shaida masa cewa suna tare da wani ba. Sannan kuma mai gadin ya tambaye shi gurin wanda zai je, shi kuma bai faɗi gurin wacce zai je ba. Ganin bai faɗa ba ne mai gadin ya kafe kan cewa ba zai bar shi shiga ba. Haka ya haƙura ya juya, amma cikin zuciyarsa yana ɗauke da farin ciki, kasancewar tun da ya sami gidan da take. To haƙiƙa ya tabbatar da cewa shi duk wata wahala ta ƙare masa. Dukan sitiyarin motarsa ya yi tare da faɗin, "Ani ba ni da sauran damuwa tun da har na gane inda take." Motarsa ya juya ya nufi gidan mami, bayan ya shiga ya yi fakin tare da sallama ya shiga cikin falon gidan. Kwance ya sami mami tana waya, ya zauna tare da faɗin, "Wash." Mami bata daɗe tana wayar ba ta kammala wayar, ta maida hankalinta kan ɗan nata. "Aini na zaton ka tafi fa." "Wallahi ban sami tafiya ba mami. Na so in tafi yau amma Allah bai yi ba." Ya ɗan ja wani tsaki sannan ya ci gaba da magana. "Amma mami, yau fa na ga Zainab har na je gidan da take." "What?" Mami ta faɗi maganar tare da zaro ido. "Haba mami, menene kuma haka, menene na tada hankali?" "Au, Allah, lallai Alhaji, kai kan baka ji zafin abin da yarinyar ta min ba. Ina zaune da mijina ko yaji ban taɓa yi ba, ba mu taɓa samun matsala da shi ba. Amma sanadiyar zuwan wannan yarinyar gashi har aurena ya mutu. Ni kan mai zan yi da wannan yarinya? Na tsane ta sosai har abada, bana da buƙatar ganinta a rayuwata." A zafafe mami ta ƙarasa dire maganar, "Ki yi haƙuri mami, ki daina cewa Zainab ta janwo aurenki ya mutu.
Ƙaddara ce, haka Allah ya so. Ko da babu Zainab, ki tabbatar da cewa sai hakan ta faru. Dan Allah mami, na roƙe ki ki so ta ko dan jini na da ke tare da ita. A tsanake Alhaji yake maganar, don haka sai jikin mami ya sanyi, bata iya furta komai ba. Ta ci gaba da abin da take yi. Don haka shi ma sai ya nufi bedroom ya je wanka, sannan ya yi sallah. Kasancewar a daidai lokacin an riga an yi sallar isha. Kwanciya ya yi tare da addu'ar Allah ya sa ya ga Zainab gobe. Washe gari bai farka daga barci ba sai kimanin ƙarfe 11. Wanka ya fara yi, sannan a tsaitsaye karin kumallo. Bai zame ko ina ba sai unguwar da ya ga Zainab, don haka ya yi fakin ɗin motarsa daga ɗan nesa-nesa. Sannan ya nufi ƙofar gidan yana bugawa, mai gadi ya buɗe ƙofar tare da tambayarsa ko lafiya? A'a, dama Zainab nake son gani, ya ƙarasa maganar yana washe baki. Kallonsa mai gadin ya yi sosai domin ya tuna shi shine mutumin nan na jiya. Da haka mai gadin sai ya bashi amsa, ai sai dai ka yi haƙuri. Hajiya yau sun tafi garinsu ita da Alhaji, yau ne za a ɗaura musu aure. Wani irin tari ne ya sarƙe shi daga jin labarin da mai gadin ya bashi. Tari ne mai tsananin zafi ya sarƙe shi, da ƙyar ya iya kai kansa wajen mota. Ko a cikin motar ma tarin yake yi mai tsananin gaske, da ƙyar ya samu tarin ya lafa masa, amma kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin matsananciyar wahala. Duba da irin yadda ya koma cikin ƙanƙanin lokaci. Da taimakon sunan Allah ya samu ya kai kansa gida, ko da ya je gida ya yi fakin, kasa fita yi daga cikin motar saboda irin zogi da tukukin zafi da zuciyarsa take yi masa. Hannu ya sa ya dafe ƙirjinsa. Sai kuma lumfashinsa da ke fita sama-sama gab yake da ɗaukewa. Sai da mai gadi ya ga kimanin kusan minti 5 bai fito ba, sai ya ƙarasa jikin motar domin ya duba ya ga ko lafiya. A firgice ya nufi cikin falon gidan, a guje ya faɗa tare da sallama. Mami da ke zaune take tambayarsa ko lafiya? Hajiya, babu lafiya. Ga Alhaji can ya dawo amma ba a cikin hayyacinsa yake ba. A razane mami ta tashi da sauri har tana tuntuɓe don maganar ta matuƙar razana ta. Mami tana zuwa ta ga yanayin da Alhaji yake ciki. Da sauri ta sanya mai gadin da taimakonsa suka mayar da Alhaji ɗaya ɓangaren. Ita kuma ta shiga ɓangaren direba ta fita da motar da wani irin mugun gudu. Wani asibiti ta shiga da shi mai suna AA Special Hospital. Nan da nan nurse da suke cikin asibitin suka ɗauko abin gungura marar lafiya. Aka ɗauke shi aka shiga da shi. Bisa taimakon Ubangiji aka yi sa'a babban likitan yana cikin asibitin. Taimakon gaggawa ya suma bashi bisa ƙwarewa da gwaninta. Kallo ɗaya za ka yi wa likitan ka tabbatar da cewa ƙwararre ne a bisa fannin duba marar lafiya, Dr. Abubakar Ahmad kenan. Mijin Amisha na cikin littafin Sangarta. Mami sai famar kai kawo take yi, hankalinta ya yi masifar tashi. Ko kaɗan mami ba ta so ta rasa Alhaji, addu'a take da roƙon Allah ya tashi kafaɗarsa. Aƙalla an yi kimanin kusan minti 40 kafin Dr. Asmad ya fito daga cikin ɗakin da aka kwantar da Alhaji. Kai tsaye bai ko kalli mami ba, ya nufi hanyar ofis ɗinsa. Da sauri mami ta tare shi tana faɗin, "Dakta, ya jikin Alhaji?" "Da sauƙi, sai dai ina son ganin ki yanzu nan a ofis ɗina." Yana gama maganar ya ci gaba da tafiya ya zuwa ofis ɗinsa. Binsa a baya mami ta yi har zuwa ofis ɗin, ya nuna mata kujera ta zauna, ya zauna ya ci gaba da 'yan rubuce-rubucensa har kimanin minti 3, sannan ya aje biro. Ya ɗago ya dubi mami tare da gyara gilashin idonsa, sannan ya ce da ita, "Hajiya, wato ina so ki yi haƙuri bisa abin da zan gaya miki." Jikin mami ya ƙara sanyi don bata san me zai gaya mata ba. "Ina jin ka, dakta." "Alal haƙiƙa yaronki yana cikin wani matsanancin hali, domin a yanzu ma da ƙyar muka sami lumfashinsa. Zuciyarsa ta fara kamuwa da ciwo kuma har ta fara yi masa illa." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ciwon zuciya, dakta?" "Eh, ciwon zuciya, amma wannan kar ya dame ki, zai warke. Da yardar Allah ɗanki zai warke, hajiya, amma sai an samar masa abin da yake so. Idan an samar masa abin da yake so a cikin zuciyarsa, to sannan mu za mu ɗora shi a kan magani. Da yardar Allah komai zai sauƙaƙa." "To shi kenan dakta, za a kula, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin haka, amma zan iya ganinsa yanzu?" "Eh, za ki iya ganinsa."
Duk da cewa yana bacci yanzu, amma kar ki bari wani abu ya tashe shi, sai dai in shi ne ya farka da kansa. Ga takaddun maganin da za a siya, Allah ya bashi lafiya, na gode, zan kula insha Allahu, dakta. Daga haka mami ta fita daga ofis ɗin dakta zuciyarta cike da alhini. Lokacin da mami ta shiga ta tarar da Alhaji yana ta bacci, kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana mugun jin jiki. Zama mami ta yi a kusa da shi ta zuba uban tagumi tana ta kallonsa. Idanun mami cir a kan Alhaji tana kallonsa, ko kiftawa ba ta yi. Alhaji bai farka ba sai da ya kai kimanin awa 5. Yana farkawa da sunan Zainab ya farka a bakinsa. Kallonsa mami ta yi cike da takaici yadda yake ambaton sunan Zainab ɗin. Wato kenan dama a kanta ya shiga cikin wannan matsalar? A zuciyarta mami take cewa lallai sai ta miƙe tsaye domin ba za ta yarda yaronta ya sabauce akan wata matsiyaciya ba. Kwafa kawai ta yi bayan ta yi masa sannu ta fita kiran likitan. Bayan likitan ya shigo ya dudduba shi, sannan ya umarci mami da ta bashi abinci da magani domin bugun zuciyarsa ya daidaita. Da ƙyar mami ta samu ya ci ya sha, sannan ya koma bacci. Yau saura kwana 2 rak ya rage a yi biki. Zainab tana zaune suna fira ita da mahaifinta, irin hira ta ɗa da mahaifi. Wayar ta ce ta ɗauki wani sauti mai daɗin ƙara. Hakan ne ya tabbatar mata da wanda yake kiranta. Zainab ta ɗaga wayar tare da karawa a kunnenta. Cikin natsuwa Zainab ta kai wayar zuwa kunnenta, wanda ya daidai da faɗuwar da gabanta ya yi. A sanyaye ta ce, "Assalamu alaikum, barka da warhaka." Daga ɗaya ɓangaren ya amsa zuciyarsa cike da shauƙi, "Wa alaiki salam, mai zi gani a Rano." A Rano kuma ta yi tambayar cike da mamaki. Ni ne naku Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita, nake mana fatan mu kwana lafiya. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Ku taɓa mana liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa akan shirye-shiryenmu.